أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mun dawo kan karatunmu na ulumul Qur'an, littafin Dr. Abdullahi Shahata. Inda muka tsaya, mun yi tafsiri a zamanin sahabbai. Da farko mun yi shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka zo muka shi a zamanin sahabbai, muka zo muka yi shi a zamanin tabi'ai ko? Yawwa. Za mu tashi tafsiri a zamanin tabi'u tabi'ina ko? Zamanin tabi'ai, ma'ana tabi'an tabi'ai, wanda suka kalla sahabbai kenan ko? Yawwa. Mun tashi at-tafsiru fi ahdi tabi'i tabi'ina, tafsiri a zamanin wanda suka kalla sahabbai. Fi hadha al-ahad ittajahat al-himam ila jami ma أثر من تفسير رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن صحابته وعن التابعين بدون تفرقة بين المدارس الثلاث التي امتازت في عصر التابعين برواية مخصوصة. Cewa wannan zamani na tabi'u tabi'ina ita ya zama himman malamai a lokacin su ne su tara abin da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da kuma tabi'u tabi'ina, ma'ana karatun da aka samu a wannan zamani ukun da suka wuce, to a haɗa su a wannan zamanin tabi'u tabi'ina. A lokacin himman su malaman abin da suka yi kenan. Fadawwanu ilma tafsiri fil kutubi sigari wal kibari, wasarat kutubuhum ajma lil ilmi min al kutubi sabiqa. Sai ya zama an dawwana tafsiri a littattafai ƙananu da manya gaba ɗaya, sai ya zama littattafansu ya fi tara karatuttuka na littattafan da suka gabata, saboda a lokacin aka fara tattarawa. Zaman sabai mun faɗa da akwai wanda suka yi rubutu-rubutu ko na tafsiri, to zai zama saboda an haɗa ruwayoyi da yawa a zaman tabi'u tabi'u, sai zama nasu ya fi zama ausa ko. Littattafan da suka shahara a lokacin su ne Maqatil bin Suleiman, wanda suka shahara a cikinsu sabon, ma'ana tabi'u tabi'un da suka shahara da a wannan lokacin da tafsiri shine Maqatil bin Suleiman da Shu'ba bin al-Hajjaj da Sufyan Sauri, Sufyan bin Sa'id al-Thawri, da Waki'u bin al-Jarrah da Sufyan bin Uyayna da Yazid bin Harun da Rawh bin Abada al-Qaisi da Abdurrazzaq bin Himam as-San'ani, malamin Imam al-Bukhari a hadith, wanda ya rasu hijira tana shekara 211. Wa tafsiru makhtutun mahzuzun bidar al-kutub al-misriya, wa tujad nuskhatun minhu bi maktabati Istanbul bi Turkiya. Littafin sa ana iya samu a Darul Kutub na Misriya da kuma a nan Turkiya, Istanbul. Da kuma Malam Ishaq bin Rahawayh, babban malamin, da Adam bin Abi Iyas al-Asqalani. Jama'a, an ce al-Asqalani sai zata Ibn Hajar al-Asqalani ko? To da akwai na Asqalani, shi kuma shi ma cikin tabi'u tabi'u na, sunansa Adam bin Abi Iyas al-Asqalani. Amma me ya faru? Wa qad da'a akthar hadhihi tafasir falam yabqa minha fi ilmi illa tafsir Sufyan Thawri. Littattafan duk bayan an tattara sai suka ɓace, sai suka ɓata, saboda an zo an yi tattaran nan abubuwan da ya faru da musulunci da sauransu, da kuma rikice-rikicen musulunci nan, sai ya zama duk lokacin tafsirai sun ɓata, in ji malam.
Yace wanda dai ya san lokacin ana iya samun shi shine tafsirin Sufyan Thauri. Wa qad tubiya hadithan bil Hind, an buga littafin a India, da wa tafsir Abdurrazzaq bin Sanani, da tafsirin Abdurrazzaq as-San'ani, da tafsir Maqatil bin Suleiman, da tafsirin Maqatil bin Suleiman. Wa qad jumi'at nuskhatun min anha'il alam wa qumtu bi tahqiqi tamhidan li nashri insha Allah, walhamdulillahi rabbil alamin. An bubbuga, an tattara su nuskokin a nahiyar duniya, kuma insha Allah zan zo in haƙƙaƙa shi, ma'ana ya haƙƙaƙa shi, a rubuta shi a littafi yadda za a dawwana shi, a yi publishing ɗin shi zuwa ga al'umma. To sai ya shiga tafsir Ibn Jarir Tabari, wanda ya rasu hijira tana shekara 310. إذا كان معظم التفاسير في عصر الصحابة والتابعين وتابعيهم لم تصل إلينا، فإن مضمون ما فيها قد نقله إلينا محمد بن جرير الطبري صاحب التفسير الكبير المتداول بين الناس الآن. Koda cewa mafi yawancin tafsirai na zamanin sahabbai da tabi'ai bai iso wajenmu ba, amma madmun wasu daga cikinsu ya Ibn Jarir Tabari ya kawo shi a littafinsa, wannan shahararren littafin na tafsirin Tabari ya kawo mana su. Ƙala Suyuti, Imamu Suyuti ya ce wa kitabu ajallut tafasir wa azamuha, littafin Ibn Jarir Tabari ta cikin mafi girman tafsiri da kuma wanda ta fi su, ma'ana ba ana fi su na ayoyin Kur'ani ba, ma'ana ta fi su mutum zai fi wadatuwa da shi wajen fahimtar Kur'ani. Fa innahu yata'arradu li tawjih al-aqwal wa tarjih ba'da ala ba'd, saboda yana kawo magana, yana kawo tafsiri guda biyu, sai ya kawo tafsirin da tafi rinjaye, ma'ana zai kawo maganan tabi'ai ko sahabbai guda biyu, sai ya ce to amma wannan tafi rinjaye saboda kaza da kaza. Tafsirin Ibn Jarir Tabari ya rubuta shi ne 30 juz'an min al-hajm al-kabir, a littafi babba ya yi shi juz'i 30. Wa qad kana hadha al-kitab min ahli qarib yukadu yutabar mafqudan la wujuda lahu. Wannan littafi na tafsirin Ibn Jarir Tabari ya kusa ya bata a hannun mutane, amma Allah ya kiyaye. Summa qaddara Allahu lahu zuhur wa tadawul, sai Allah ya kaddara masa bayyana kuma da yaɗuwa a cikin jama'a. Wa kana mufaja'atun sarra lil awsat al islamiyya, sai zama wani mufaja'a ne, wani surprise ne mai daɗi ga al'umman musulmi wal alamiya in wujidat fi hiyazati amirin ha'il, da musulmi da duniya ga baki ɗaya lokacin da aka same ta a hannun wannan sarki Al'amir Hamud ibn Al'amir Abdulrashid min umara Najd. Aka samu littafin da rubuce shi na da an kusa rasa ta, sai zama an samu tafsirin a hannun wani sarki sunansa Hamud ibn Al'amir, yana daga cikin sarakunan Najd. Nuskatun makhtuta, wanda rubutacciya, kamila, cikakkiya, min hazar kitab, daga wannan littafi na Ibn Jarir Tabari. Tubiya alaiha tafsir fi matba'atin Biwulaq bil Qahira, fa asbahat fi yadna da'iratun ma'arif ghaniyatun fi tafsir al ma'thur. Sai an buga ta a kamfanin Wulaq Alƙahira, masu buga littattafai ne, sai zama ta yaɗu a hannunmu. Ƙala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya ce wa amma tafasir allati bi aidin nas fa asahhuha tafsir Mahmud bin Jarir Tabari. Duk tafsirar da suke hannun mutane, Wanda tafi inganta shine tafsirin Muhammad bin Jarir Tabari, tafsirin Imam Tabari. Fa innahu yadhkuru maqalati salaf bil asanidi thabita, saboda zai kawo magana salaf wanda suka gabata, tabi'ai kenan da sahabbai gaba ɗaya, da sanin da misali ba zai kawo bai ce wani ya ce kuma bai rayu da shi, zai ce wani ya ce wa wani, wani an wani an wani an wani, ga tafsirin aya. Walaysa fiya biɗa, kuma bai kawo biɗa a ciki ba. Za yi wuri tafiya kan bai ce ba, sai sa waye bai ta ko walaysa fiya biɗa ko bai kawo biɗa a ciki ba. Wala yaqulu anil muttaimin, kuma baya kawo daga cikin wanda ake zargin su, ma'ana malamin, akwai malaman da idan sun yi kaza sai zama an zarge su, sai zama ba za a karɓa a hannunsu ba ko. To kuma baya kawo maganganun su wa'annan malaman, inji shi Ibn Taymiyyah. Ma Ibn Taymiyyah kama Qatil bin Bukair wal Kalbi, kaman Baqatil bin Bukair da Kalbi baya kawo maganganun su shi Ibn Taymiyyah, shi sa ma ya bi tafsirin. وقد ظهر بعد ابن جرير عدة التفاسير بالمأثور، منها تفسير أبي بكر بن المنذر النيسابوري المتوفي سنة 318. Bayan tafsir Imam Ibn Jarir Tabari, tafsirai da yawa sun bayyana bayan shi, kamar tafsirin Abubakar bin Manzur an-Nisaburi, shi ma ya bayyana, wanda ya rasu shekara hijira ta shekara 318, da Ibn Abi Hatim shi ma, da Abu Sheikh Ibn Hayyan, da Hakim, da kuma Ibn Murdawaihi da sauransu. Bayan wannan tafsirin, to su ma tafsiransu ya bayyana, yana daga cikin mashurai wanda suka shahara zamanin tabi'u tabi'ina. To sai ya shiga maganar tafsirin naqli wa tafsirin aqli. Dama mun ce tafsirin naqli wal aqli ko me muka ce akai? Eh, muka ce tafsirin naqli shine mene?
Shine wanda aka ɗauko shi da hujja da
Yawa, ma'ana shine wa ma nuqila an sahaba, wanda aka karɓo daga sahaba, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da tabi'i ko. Shine tafsirin da mun ce tafsiri guda sun kashi kashi biyu.
Na riwaya.
Da riwaya da diraya. Riwaya shine tafsirin naqli ko, shine muka ce aka kashi huɗu ko, na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da sahabbai da tabi'ai ko. Yawa, diraya fa shi da tafsir bin riwaya ko, shi ko shine muka ce da akwai ra'ayil mahmud da ra'ayil mazmum ko. Ra'ayil mahmud shine ra'ayi wanda ya tabbata mai ingantacciya, wanda malami sai da ya gina ra'ayi ne akan wata dalili na nassi, ba wai kawai daga ra'ayinsa ba ko. Mazmum kuma mutum kawai da ra'ayin shi kawai ce haka aya take nufi, kuma ya zama bai cika sharuɗan zama malamin tafsiri ba, bai tara ilmomi guda 15 ɗin nan ba ko. Haka muka ce. To yanzu malam ya shiga tafsir naqli wa tafsir al-aqli, zai mana bayanin me tafsirin naqli wa tafsir al-aqli. Kana jumhur sahaba wa tabi'in wa tabi'ihim yataharrawna tafsir bil ma'thur. Mafi yawancin sahabbai da tabi'ansu da tabi'ansu sun fi mai da hankali akan tafsir bil ma'thur, ma'ana tafsiri da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko tafsirin Qur'an bil Qur'an. Kun gane? Bal kana minhum man yafdulu al-mashi fi an-nari ala al-qawli fi al-Qur'ani bir ra'yi. Daga cikin su da akwai wanda ya kai da ka ce masa ma ya faɗa a samu tafsiri na ra'ayi, gwara ya taka wuta, ya yi tafiya akan garwashin wuta, ya fi masa akan tafsiri na ra'ayi. Wa kana Ibn Jarir yurad al-ma'thur min al-aqwali fi al-aya wa yurajjih ba'daha ala ba'd, wa ghaliban ma ya'tamidu fi at-tarjih ala quwwati as-sanad. Sai Imam Ibn Jarir yana kawo tafsiri na ma'thur, ma'ana na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko tabi'ai a aya, sai kawo wata irinta, sai ya gaya ma wanne ne tafi rinjaye, kuma wanda tafi rinjaye yana kawo ta ne akan ƙarfin sanadi. Ma'ana Idan ya ce wani an wani an wani an wani, to wa'innan rijal ɗin da ya kawo har zuwa kan Ibn Abbas ko wanda ya fassara aya, idan kuma ya kawo wata wanda ya zama a cikin rijal ɗin da suka kawo fassaran ayan ba su da ko wanda ana tuhuman shi, to ya fi rinjayar da wanda wannan igiyan wanda ba a cikinsu ba wanda ake tuhuman shi. Ma'ana bambancin yadda yake kenan shi Ibn Jarir Tabari. وقد أنكر بشدة على من فسر القرآن برأيه بدون اعتماد على شيء إلا على مجرد اللغة. An yi inkari kwarai-kwarai mai zafi akan wanda zai fassara Ƙur'ani akan ra'ayin shi da kawai da lugar Larabci, ma'ana ba wani itimadi da nassi, kawai saboda yana jin Larabci ko shi Balarabe ne, kawai ɗauka Ƙur'ani ya fassara ta a ce a ganin shi haka take ne. To wannan an yi inkari kwarai-kwarai, ba a karɓar irin wannan. Walakin na ma'a zalika na'tabir Ibn Jarir mimman jama'a bayna an-naqli wal aql, wa in kana tafsiruhu min ahami maraji tafsir an-naqli. Shi yasa muke ɗauka Ibn Jarir wanda ya kawo tafsirin duka biyu na naql da aql ɗin, duk da kuma ya zama cewa tafsirinsa shine babban marja'i na tafsirin naql, ma'ana tafsir bil ma'thur. Ibn Jarir littafi shi shine ya zama babban marja'i na in ka neman tafsiri wanda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga sahabbai, tafsir bil ma'thur kenan. Illa annahu ma'a zalika yu'tabaru marja'an azim al-ahamiyya min maraji tafsir al-aqli. Sai dai shi da haka, illa annahu ma'a zalika, sai dai shi duk da haka yu'tabaru marja'an, ana ɗaukansa babban marja'i kamar yadda na faɗa, da kuma har yanzu ana ɗaukansa babban marja'i na tafsir al-aqli. Littafin shi shine babban marja'i na tafsirin naql, kuma littafin shi shine babban marja'i na tafsirin al-aql. Nazaran lima fihi min al-istinbat wa tawjih al-aqwali wa ikhtiyari awlaha bis-sawab ikhtiyari yu'tamadu ala sihhati sanad. Saboda lura da cewa istinbadi da kuma yadda yake kai magana, ma'ana da yadda yake kawo malami istinbadin tafsirin aya, yadda zai kawo ta shi Imam shi Ibn Jarir ɗin, da kuma zaɓen fassarar da tafi akan wanda ba ita ba, dogaro da sihhatu sanad. Kama ya'tamidu ala an-nazar al-aqli wal bahs al-har ad-daqiq, wa huwa qad ihtakama ila al-ma'ruf min kalam al-arab wa raja ila ash-shi'r al-qadim bi shaklin wasi'. Da kuma idan kuma ya zo na aqlin, wannan na aqli kenan, in ya zo na aqlin kuma yana bahasi, ma'ana yana research sosai, ya ɗaura ta akan bizani na maganar Larabawa da kuma waƙoƙin Larabawa na daɗaɗɗen na shirin jahili da sauransu, yana ɗaura su a mizanin ya gani. Kamar yadda Ibn Abbas yake, ma'ana ya bi salo na Ibn Abbas na wajen tafsirin na aqli ɗin. A wajen aqli yana mai da hankali kwarai-kwarai yadda suwaye suka kawo ta.
Kamar hadisi.
Yawwa, a na naƙali kuma a aqli zai kawo, in an kawo ayan zai ɗaura ta akan mizanin yadda Ibn Abbas yake maganar Larabawa na jahiliya, shirin jahili da kuma yaren Larabci kafin ya ɗaura ta. Kama ihtamma bil madahib an-nahwiyya, kamar yadda mai da hankali kwarai-kwarai akan mazhabobi na malaman nahawu Kufa da Basra na, wal ahkam al-fiqhiyya da hukunce-hukuncen fiqh, wa ba'd masail ilmul kalam da kuma wasu masaloli na malaman magana. An ce ilmul kalam Wasu malaman magana, malaman tauhidi. Fa yumkinu an na'tabira tafsir Ibn Jarir min at-tafasir allati jama'at bayna an-naql wal aql. Za mu ɗauka tafsir Ibn Jarir shine wanda ta tara tafsirin na naql da aql. ونلاحظ أن المأثور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في تفسير القرآن كان محدودا. Za mu iya lura cewa tafsir bil ma'thur wanda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi tafsir yana da iyaka, ba mai yawa ba ne sosai. Summa kasra tafsirin naqli an sahaba wa tabi'in, sai tafsiri na naql, ma'ana na naql wanda aka rawaito kenan ko, sai ya yawa daga sahabbai da tabi'ai. Summa nasha'at tabaqatun jama'atul ma'thur min at-tafsir an nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa tabi'ihim. Sai ma'ana tabi'u tabi'ina kenan, sai suka zo suka tara tafsiri na ma'thur wanda aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai. Minhum man adafa ila tafsir ra'ayahu wa ijtihadahu. Daga cikin su da akwai wanda ya ƙara a tafsirin da ya rawaito ra'ayinsa da kuma ijtihadinsa. Wa minhum man jama'a tafsir naqli ثم فسر الآيات التي لم يرد فيها تفسير بالمأثور تفسيرا اجتهاديا عقليا. Daga cikinsu da akwai wanda ya haɗa tafsirin sai fassara aya wanda bai samu fassaranta ba daga sabon kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tafsiri na ijtihadi na aqli, sai dora ta akan aqli, ra'ayinsa kenan ko ba na naqlin ba, akan abin da ya sani na lugar Larabci da asalib na balaga. Wa ma warada min at-tarikh fi al-ahdath allati hadathat fi asr nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da ya faru na abubuwan da suka faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad waqafa an-nasu fi dhalika mawqifain wa anqasamu fariqain. Akan wannan abin da muka faɗa na tafsir al-aqli da naqli, ma'ana na aqlin, malamai sun kasu kashi biyu akan wannan ra'ayi. Fa qaumun tashaddadu fi tafsiri falam yaru an yajra'u ala tafsir shay min al-Qur'ani ma lam yarid fi qawl lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Da akwai wanda suka tsaya, wanda suka yi tsauri akan ayoyin da ba a karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a karɓo tafsirin su ba, suna ganin ba wanda ya kamata ya fassara Alkur'ani mai girma tunda ba a karɓo shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko daga sahabbai. Kallazi rawa an Abdullahi bin Umar annahu qala, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya ce, laqad adraktu fuqaha al-Madina wa annahum liyu'azzimuna al-qawl fi tafsir, minhum Salim bin Abdullah wal Qasim bin Muhammad wa Sa'id bin Musayyib wa Nafi'. Na haɗu da manyan malaman, manyan faƙihai na Madina, suna girmama fassarar tafsiri, suna girmama fassarar tafsiri akan komai. Daga cikinsu shine Salim bin Abdullahi da Qasim bin Muhammad da Sa'id bin Musayyib da Nafi. Wa qala Shabi, Shabi ya ce, thalathun la aqulu fihinna hatta amut. Akan abu uku bazan yi magana ba har mutuwa na, shine Alqur'ani, ma'ana bazan faɗa ra'ayina ba har mutuwa na, in ji shi Sha'bi. Shine Alqur'ani da raw da ra'ayi, ana bazan faɗa akan Alqur'ani ba da raw da ra'ayina. Wa min amthilati dhalika al-Asma'i, bugu da ƙari daga Asma'i ma, shi ma kawo ra'ayin shi akan wannan, shine fa huwa ma'a ilmihi al-wasi' bil lugha, tare da cewa babban malami ne a lugha, kana shadidul ihtiraz fi tafsir al-kitabi was sunnah, ya kasance yana shadidul ihtiraz, yana tsauraita kangewa Akan tafsiri da Qur'ani da Sunna, ma'ana yana tsananta kangewa, ma'ana kar wasu su faɗo su ce wani abu a kai, shi ne ma'ana akan tafsirin Qur'ani da Sunna. Fa iza su'ila an shay'in minha qala, idan aka tambaye shi akan wani abu akan ta sai ya ce al-arabu taqulu ma'ana hadha kaza wa la a'lamu al-muradu minhu fil kitabi was sunnati ay shay'in huwa. Ma'ana an aka tambaye shi akan aya wanda ba malamai ba su kawo daga manzon Allah ko daga sahabbai ba, sai ya ce Larabawa dai suna cewa abu kaza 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 akan haka, amma ban san me Allah subhanahu wataala yake nufi da ayan ba. Kuma babban malami fa, Asma'i ba, babban malami ne ƙwarai da gaske, amma kaga ya gwammaci ya ce bare ya ce ga Allah subhanahu wataala abin da yake nufi ba, ya gwammaci ya ce ni ban san me Allah yake nufi ba, amma dai ga Laraba abin da suke cewa akan irin lugha. Amma kai kawai ka buɗe baki ka ce ga abin da Allah yake nufi. Imam al-Asma'i. Wa amsalu haula'i hamalu ala al-mufassirin bir-ra'yi wa rawa hadith man takallama fil Qur'ani bi ra'yi fa asaba faqad. Wanda wasu Asma'i da Sha'abi din da waye da wanda suka tafi akan wannan ra'ayi sun ɗauka hadisin da man takallama fil Qur'ani bi ra'ayihi fa asaba faqad aqta. Hadisi ya zo cewa duk wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayin shi ko da yayi daidai yayi mistake. To wannan hadisin sai ba su tsoro, sai zan ba sa ɗaukar tafsir bil ra'ayi, su na tafsir bil ma'thur ko suke ɗauka. To su kuma wanda suka tafi ana ɗaukar ra'ayi fa, me amsan su ga wanda suka ce ina in ba Qur'ani ba, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ba, to ba za su karɓa na wani wanda ba haka ba, ko da ba a rawaito daga sahabban ba, ayan ba ta da fassara, to a wuce ta kawai. To su kuma wanda suka tafi akasin wannan, su kuma me suka ce, me amsar su ga wancan malaman? Sai suka ce wa fariqun akhar lam yajidu ba'san wala harajan min tafsir al-Qur'an bi ijtihadihim mu'tamidina ala dirayatihim bil lughati wa asalibiha wa ma yattasil bi dhalika min al-ilm bi asbab an-nuzul wa nasikh wal mansukh. Su ko malaman da su ɗaya fariq ɗin na malaman wanda suka ce za a iya ɗaukan tafsiri da ra'ayi, suka ga ba wani cutarwa a karɓar tafsiri da ra'ayi, ma'ana ba wani cutarwa a yi ijtihadi a ɗaura ta akan lugha da balaga da ire-iren su na asbabun nuzul da nasikh wal mansukh, a fitar da ra'ayi Mahmud. Su ga ba matsala akan haka. Qala Marudi, Marudi yana daga cikin wanda suke son, wanda suka bi ra'ayin na aql din. قد حمل بعض المتورعين هذا الحديث على ظاهره. Wasu manyan malamai sun ɗauka wannan hadisin da muka ce man takallama fil Qur'ani bi ra'yihi fa asaba faqad akhta. Duk wanda ya magana akan Qur'ani, ma'ana ya fassara Qur'ani da ra'ayinsa, ko da yayi daidai yayi mistake. Ma'ana sun ɗauka hadisin a zahirinsa ne. Suna ganin cewa wannan hadisin ta hana a yi ijtihadi, a yi istinbadi da Qur'ani ko? Ko da walau sahiba shawahid, ko da misali mutum ya zo da dalilai da ya yi istinbadin za ta iya karɓuwa. Ma'ana ko da istinbadin malami ya kawo ra'ayi wanda za su yadda a karɓi tafsirin shi, to su a wajensu ba za a karɓa ba. Kuma ya zama idan ya kawo ra'ayin ya yi daidai, ko da misali wani nassi hadisi ko Kur'ani bai zo ya zo yi ilgha'in ra'ayinsa ba, wannan ya saɓa wa abin da muka sani muke ibada da shi, in ji Marudi cewa kuna ji? Idan malami ya kawo, su sun ce malami ko da ya yi daidai Ra'ayinsa a fassarar Qur'ani ba za a karɓa ba ko? Shi kuma ya ce idan suka ce haka, to ai haka ya yi saɓani da abin da muka sani ko muna bauta da shi na addini kenan. Me dalilin shi? Cewa Qur'ani ya zo ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, ko la'alimahu a suratul nisa'i, ko la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu. Sai ƙara cewa da walau saha ma zahaba ilayhi lam yu'lam shay'un min al-istinbat, da ya tabbata akan ra'ayin da suka tafi da bara a san ma'ana ba ilimin istinbadi kenan, malami bai sai faɗa ra'ayin shi ba, ko shi dai shi ma ya rawaito abin da ya ji ga malamai da sahabbai ko. Wala ma fahima al-akthar min kitabillah, wala ma fuhima al-akthar min kitabillah, da kuma ba za a fahimci mafi yawancin Alkur'ani ba, ma'ana majoritin Alkur'ani, ayoyin Kur'ani ba za a fahimce su ba da an tafi akan wannan ra'ayi. Wa in sahal hadith, idan hadisin ya tabbata, to fa ta'wiluhu, tawilin hadisin da suka dogara da shi cewa man takallama fil Qur'ani bi ra'yihi fa asaba faqad akhta, zai zama man takallama fil Qur'ani bi mujarradi ra'yihi faqad akhta. Ma'ana tawila ne shine duk wanda ya fassara Qur'ani da kawai ra'ayinsa, bai yi itimadi da wani nassi ba, ko wani bai itimadi da wani nassi ba, to ba za a karɓa ba. Ma'ana shi maganarsa cewa in dai ya ɗaura ta akan wani nassi ya yi itimadi da ita, to karɓaɓɓiya ce. Su kuma sun ce ko da ya ɗaura ta akan wani nassi ba za a karɓa ba ko? To ma'ana tawilin hadisin ma, in hadisin ya ce in ya inganta cewa man takallama fil Qur'ani bi ra'ayi, to asalinsa zai zama man takallama fil Qur'ani bi mujarradi ra'ayi, ba kawai bi ra'ayi ba, bi mujarrad, ma'ana kawai da ra'ayinsa bai itimadi da wani abu. Shi Marudi. وقد كان أكثر من قام بالتفسير العقلي علماء العراق أصحاب مدرسة الرأي في التشريع وتلاميذ ابن مسعود أستاذ أصحاب الرأي. Wanda suka fi dogara da tafsir na aqli shine malaman Iraq, ɗaliban waye kenan muka ce?
Ibn Mas'ud.
Su Ibn Mas'ud. Cewa Makka waye?
Abdullahi.
Abdullahi na Abbas.
Abbas Abdullahi.
Kufa kuma Ibn Mas'ud ko? Madina kuma Ubayyu ko? وقد فرق قوم بين التفسير والتأويل بناء على الاعتماد على النقل والعقل. Wasu malamai sun bambance, da akwai fa bambancin tafsir da ta'wil, ba abu ɗaya ba ne. Akan dogaro da naql da aql. Fa'anu bi tafsir ma ma'tamada fihi ala naql, suna nufin at-tafsir shine wanda ya zama tafsirin naql, shi ake kira tafsir, wanda aka karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, shi ake cewa mene? Shi ake cewa tafsir. To ta'wil fa, allimu ta'wil, Allahumma faqih fi din wa allimu ta'wil, annabi addu'an da yawa Ibn Abbas ko? To me a ta'wil din su kuma a wajen su? Mimma har yanzu cewa mimma warada an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam والصدر الأول، وبخاصة في الأمور التفريقية التي ليس للعقل فيها كبير المجال كتفسير الحروف المقطعة. Wannan duk su ake kira a naq, ma'ana wanda aka karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ayoyin da ya zama kamar su alif lam mim he mim yasin, ka asbabin nuzul da nasikh da mansukh. Me suke nufi da ta'wil kuma shine ma ya tamidu fi alal ijtihadi, wanda ya zama ijtihadin malamai ne, ga tafsir ra'ayi kenan ko? Shi ake kira ta'wil. Wa tawassal ilai bi ma'rifati mufradatil alfaz, wanda da shine ake sanin mufradatil alfaz, ma'ana harfofi, mufradat, tafsirin harfofi, ba harf, tafsirin kalmomi kai.
Wa madlulatiha fi lughati al-arab, da kuma dalilanta da ta zo a yaren Larabci, wa istimaluha bi hasbi siyaq, da yanda ake amfani da ita ta wajen magana, wa ma'rifatul asalib al-arab wa ma'rifatul asalib al-arab wa ma'rifatul asalib al-arabiyya wa istinbat al-ma'ani min kulli dhalik, da sani na asalib na Larabawa da istinbadi na ma'anoni min kulli dhalika. Ma'ana shi wannan shine ake kira at-ta'wil. Ta'wil shine malami ya kawo a kawo mufradat, a san a kawo ta a Larabci kuma a ciro ma'ananta daga yaren Larabci. Shi wannan shine ta'wil, malami faɗi ra'ayin shi. Amma shi wannan fa tafsiri shine kuma wanda aka karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga sahabbai. Yawa mun zo. Wa qad inqasamat kutubu tafsir ila hadaini an-naw'ain. Littattafan tafsiri sun kashi kashi biyu kamar haka: kutubu tafsir bil ma'thur, littattafan tafsir bil ma'thur wanda an nakalto ne daga sahabbai, wa kutubu tafsir bil ma'qul, da littattafan tafsiri na ma'qul wanda ra'ayin malamai ne. Wa fi kitami hadha al mabhath, a wannan mabhath din za mu rufe da cewa nazkuru khulasatan mujaza an tarihi tafsir. Za mu yi khulasa akan tarihin tafsiri, ma'ana abinda muka yi a baya birni khulasanta. To gashi nan, bada tafsir bi tawdi nabi sallallahu alaihi wasallam. Tafsiri ya fara ne da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ta, kamar yadda ya zo a Qur'ani ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim ko la'allahum yatafakkarun. To kaga wannan ya kore maganar masu cewa ba zai amfani da 'yan Qur'aniyun, masu cewa kawai da Qur'ani za a yi musulunci ko ga manyan malamai ma sun ce malamai ma sun an karɓa nasu, balle zama hadisin ma ka kore shi. Bada tafsir bi tawdi nabi sallallahu alaihi wasallam. Tafsir ya fara ne da bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana farkon tafsiri da aka fara, idan aya ta sauko sahabbai suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na kawo hadisin Abu Hurairah muka kawo misalai ko, da kuma Umaru da ya tambaye shi kalala da sauransu. Wa bidhalika yutabaru an-nabi amin awwal mufassir al-Qur'an. Sai sa ake ɗauka manzo Allah sallallahu shine farkon mufassir na Qur'ani. Ittasa nitaq at-tafsir kullama ba'da al-ahdi bin nubuwwati li hajati an-nas ila tafsir wa ba'dahum an mulabasat nuzul al-Qur'an. Ilimin tafsiri ya faɗaɗa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin buƙatar mutane zuwa ga tafsiri da kuma mulabasat da wasu shubha da suka shishigo saboda yawan mutane da suka shishigo Qur'ani, suka shishigo musulunci, sai zama tafsirin ya ƙara buɗaɗa. Falam yufassir an-nabiyyu al-amin jami' al-Qur'an bal fassara ayatin min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fassara Qur'ani gaba ɗayanta ba, sai dai ya fassara wasu ayoyi. Wa ta'ahada ashabuhu al-Qur'an qira'atan wa fahman wa tawdihan fattasa nitaq at-tafsir nasbiyan. Sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka yi rayuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka fahimci Qur'ani da bayaninta, suka fahimci Qur'ani da bayaninta, amma bai zama sun fahimci, bai zama an fassara musu duka ayoyin ba. Haka yana tabbatarwa ga magana Imam Shafi'i, lan yathbut an Ibn Abbas fi tafsir illa shabiha bi mi'ati hadith. Cewa tafsirin da aka rubuta daga Ibn Abbas ba su masu yawa bane, sai dai kaman tafsirin hadisi kaman guda 100 haka wanda suka tabbata daga Ibn Abbas. Aqdamu tafsir matbu al'an huwa tafsir al-Thawri.
Tafsirin da ya fi daɗewa yanzu wanda ake da shi a hannun al'umma shine tafsirin Sauri, ko tafsir bil ma'thur, kuma tafsir ne bil ma'thur. Muka ce bil ma'thur shine mene? Wanda aka rawaito daga manzon sallam da sahabbai da tabi'ai. Wa qasara ala tafsir ba'd al ayat, kuma ya tsaya ne kawai akan tafsirin wasu ayoyi, ma'ana ba duka Qur'ani ba. Wa qad tubi'a hadisan bil Hind, kwanan nan an buga tafsirin a nan India. Aqdam tafsir kamil al-Qur'an wasala ilaina huwa tafsir Maqatil bin Sulaiman Bulgi. Tafsirin da ya fi daɗewa wanda ya zama an fassara shi duka shine tafsirin Suleiman. Wa qad tanawala tafsir al-Qur'an aya aya, ya fassara Qur'ani aya aya, hatta fassara jami'al Qur'an, hatta fassara jami'al Qur'an, har sai dai fassara gaba ɗaya Al-Qur'ani mai girma. كثير من التفاسير المبكرة ضاعت ولم تصل إلينا. Yawanci manyan tafsiran da aka yi farko farko farkon zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'ina sun ɓata, ba mu da su, ba su iso mu ba. Wa yutabar tafsir Ibn Jarir Tabari aqdam wathiqatun tajma'u hadhihi tafasir. Sai a ɗauka tafsir Ibn Jarir Tabari wanda ta fi daɗewa, wanda ta haɗa mana duka wancan da ba mu samu ba. استمرت عناية المسلمين بالقرآن في جميع الأصول الإسلامية، فألف حوله من الكتب ما لا يحصى. Kiyayewan musulmai daga Kur'ani mai girma a dukkan zamaninnukan musulunci ya kasance har sai da aka rubuta littattafan da ba za su irgu ba masu yawa akan tafsirin Kur'ani mai girma. Wa sadaqa Allahu al-azim, wa sadaqa Allahu al-azim iz yaqulu, Allah ya yi gaskiya da yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka sau sani, mu ne muka saukar da zikiri, Qur'ani kenan, kuma mu ne za mu kare shi. Za mu tsaya nan insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.